Wato lura da bin diddiki da haɗarin da ake ko yake iya shigowa na sharrin direbobi cikin gida da mata ko maza waɗanda suke hadimai a cikin gida. Wannan nasihan kaga nasiha ne waɗanda suke da alaƙa da masu hali a tare da su, don wanda yake bai da hali ina ma ya ga motar ballantana ya ɗauko direba. Haka wanda ya zama ba hali ina ya ga yana ji da hidiman gidan shi ne, ina ya ga daman da ma zai ɗauko wata. Amma dai duk da haka kar ka ɗauka wannan nasihan, ɗan uwa masu mai albarka, ba da kai ake yi ba, saboda ko da ba wanda musulunci ko larabci mishi take da as-sa'iq, ma'ana driver, ko al-khadim, ma'ana mai wanke-wanke da wanki da kai komo a cikin gida, a cikin gidanka, to ba za ka rasa masu yanayi irinsu ba. Abinda wannan nasihan take nufi a dunƙule shine dukkanin wanda yake da alaƙa da gidanka, ko alaƙa ta hanyar zai zo ya rayuwa a cikin gidanka, ko alaƙa ta hanyar yakan zo gidanka ya minti 5 ko 10, ko ya zama ya shigo gidanka ya kwana 1 ko 2 ko 3, to wannan wajibi ne a matsayinka na mai magidanci ka tsaya ka lura, ka sa ido a kan shi. Idan as-sa'iq ne, ma'ana direba ne, to ka bibiya daga ina yake, a ina aka ɗauko shi kafin ya fara sana'an direba, meye sana'an shi, meye wasu irin ɗabi'u ne da ɗabi'u aka iya ganin shi da shi. Dan da yawa daga cikin 'ya'yan gida, yaran gida sun faɗa a hannun shaye-shaye ta hannun direbobi da suka shigo cikin gidajensu. Da yawa daga cikin ƙwacewan tarbiyya da bin wasu abubuwa waɗanda suke na sharri ne, 'ya'yan gida da iyalan gida wallahi sun rinƙa ɗauko su ne wajen baƙin direbobi da ake zuwa da su gidan da nufin su yi aikin driving a gidan, kuma a gefe ɗaya za su ringa koya ma 'ya'yan gidan munanan ɗabi'u da munanan halaye. Sannan ɓangare na biyu, alkhadimat, waɗanda suke hidima a cikin gida. Waɗanda suke maka hidima a cikin gida. A ɗauko almajirai a irin wannan zamani namu, almajirai su za su zo su yi wanki, su za su yi wanke-wanke, su za su yi duk wani aiki na cikin gida. Haka ko almajira ko wata wanda take ba ta da shi, an ɗauko ta da nufin ta zama taron tana abinci da wanke-wanke da wanki ga 'ya'yan gidan ko yaran gidan. Ko ya zama an ɗauko ta a matsayin ta zama nanny, abin da ake cewa da turanci, ma'ana ita mai raino ne. To musulunci bai hana ka wannan ba, duk da yake ya ƙyamaci wani ɓangare da wannan. Sannan in dole ya sa lalura cikin lalura, dalili cikin dalili ya sa ɗaya daga cikin waɗannan mutane za su yi mu'amala da gidanka, to farko a gane wace ce, a gane wane ne. Na biyu a gane ya tarbiyyan shi, a gane ya tarbiyyanta. Na uku a gane daga ina ta taso, meye tarihinta kafin ta zo gidan, kuma ya mustawan gidan, kuma me ake so ta zama ta cimma a gidan. Sannan ko da an bibiyi wannan aka ga ba matsala, ta shigo ta fara aiki, to ka sani a matsayinka na magidanci, cikin wanda ya kamata ka rinƙa sa ido da bibiya akan halinta da ɗabi'unta lokaci bayan lokaci shine bibiyan waɗannan waɗanda suke direbobin gida ne ko masu hidiman gida, waɗanda suke masu kai komo ne a cikin gida ko waɗanda suke almajiran gida. Dan ni na san ƙwaƙwalwa na iya yanzu tana iya karanto gidaje uku, huɗu, biyar da ƙwaƙwalwa na iya tunawa wanda yake dalilin shigar da fitina da bala'i da haɗarin rashin tarbiyya a gidan, wallahi saboda shigan almajirai ne daga zuwa irin su zo su suke aiki a gida, su suke aike a gida. A wannan dalilin ya zama akwai gidan da na iya tuna dalilin wannan ya sa wannan dalilin almajirin ya sa har ya zama yana sace-sace. Wannan dalilin har ya buɗe mishi ƙofa ya rinƙa gayyato manya-manyan ɓarayi, yana ba su liket da dalili da hanyar da za a bi wajen a shigo gidan a yi sace-sace. Wannan misali gida na farko kenan. Na san gidan da shi kuma asalin gidan da su wanda aka ɗauka a gidan su ma dan almajirai ne, amma kuma a yau ko a wancan lokaci gidan ya zama gida ne na matattaran shaye-shaye. Kuma asali inda aka nemo ko aka samo wannan shaye-shayen shi ma ta hanyar wanda aka turo shi ko ya zo gidan ne da hanyar driving, ya zo koyar da ko ya zo aikin direba ne, ɗaukan yara ya kai su makarantar boko ya dawo da su, shi ne kaɗai aikin shi. Amma a wannan lokacin ba a sani ba, a haka ya rinƙa shaye-shaye yana koya ma yaran, sai da suka koma suka yi tasiri, ko wannan shaye-shayen ya koma ya tasiri a rayuwar yara. Na san gidan da Dalilin wanda suke baƙi ne, almajirai a gidan, almajirci ya je gidan, amma kuma an waye gari 'ya'yan gidan sun koma kuma da su yake aikin banza na aikin liwatsi da su, aikin liwatsi yake yi da su. Kuma dalilin wannan ya zama ya koya musu, ya koyo a waje kuma ya koya musu, su ma ɗin sun koya. Sai daga lokacin da ya zama aka koma aka zauna aka bibiya, da aka bibi can sai aka gane ai daga shi ne mummunan ɗabi'an ya shigo, kuma ya shigo har ya zama ya ɓanna a cikin gidan. Wannan ire-iren shi da irin waɗannan koke-koken abin da ya shafi cikin gida da abin da ya shafi sharrin waɗanda suke ba 'yan gida ba, an turo su ne ko an nemo su ne daga waje su zo su yi aiki, ko dai aikin driving ko aikin wahala, ma'ana aikin hadimanci, ko aikin almajirci yanzu da ma iya cewa a wannan yaren. Wannan ya kawo dalili cikin dalilin taɓarɓarewa daga yawa daga cikin gidajenmu. Don haka ya ku magidanta masu albarka, wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne mu lura, mu sa ido dangane da haɗarin waɗanda suke shigowa gidajenmu ta ɓangaren jinsin maza, kamar yadda malam ya ba da misali, direbobi da ire-irensu, da kuma hadimai mata kenan, da kuma almajirai waɗanda suke aiki a gida, wanda yake in ba mu haka ba to za ka yi tunanin ko zai haifar maka da lokacin da kake tunanin kila gidanka na ginuwa ba matsala, shi kuma a gefe ɗaya ya fi ka kusa da 'ya'yanka, ya fi ka kusa da matanka, ya fi ka kusa da makusantanka, sai ya zama ya shigo da fitina, wanda yake fitinan zai fara naso, yana ƙarfi, yana naso. A lokacin da zaka wayi gari ka gane fitina ne, lokacin fitinan ta riga ta watsu, ta riga ta fitu, ya zama ta riga ta zama ta yi ƙarfi ta yadda ba yanda za ka iya maganinta. Don haka wajibi ne 'yan uwa masu albarka mu sake bibiyan wannan nasiha ta 28 da sauran nasihohin da muke ji wajen samun gyara da samun ingantuwa da samun tatattun gidajenmu da kuma ta samun ingantuwa da tatattun 'ya'yaye waɗanda yake al'umma za su yi alfahari da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da ita a hadisin shi ingantacce da yake cewa tazawwajul wadudal waluda, ku auri mataye waɗanda suke masu son ku, masu yawan haihuwa, saboda fa inni mukathirun bikum al-umamu yawmal qiyama, saboda alaƙi a ranar tashin alkiyama ina so ya zama an zo ana kankan kan kowane annabi ya zo da yawan al'umman shi, ya zama al'umma na ne suka fi kowane al'umma yawa. To kuma ba za ka ƙara ma al'umma manzo Allah sallama yawa da 'ya'yanka yuyuyu ba, a'a, za ka ƙara ma al'umma manzo Allah sallama yawa ne ta hanyar kula da tarbiyya da bibiyan nasihohi irin waɗannan da waɗanda muka ji a baya da wanda za mu ji. Ta hanyar haka ne al'umma za ta ji daɗi, za ta yi murna, za ta yi farin ciki. Manzo Allah sallama zai ji daɗi, zai murna, zai farin ciki da irin tarbiyya irin naka. Allah maɗaukin sarki muke roƙo da ya gafarta mana, ya ji kanmu, ya kuma kyautata ɗabi'unmu da halayenmu, ya kyautata ɗabi'un gidajenmu da halayenmu, ya kyautata ɗabi'unmu da ɗabi'un 'ya'yanmu. Allah maɗaukin sarki ya kawar mana da dukkanin bala'i da tashin hankali da dukkanin wani barazana na sharri da yake ƙoƙarin tunkarar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.